A Saibul Mangara, Sheikh Masussuka, Allah ya saka maka da alkhairi. ‘Yan uwa, zan baku da wani mangara da Masussuka ya ma wannan bawahabin maƙiyin manzon Allah, wanda ya ci mutuncin manzon Allah, ya rena manzon Allah, shine Lawal Triumph. Zan bar ku da irin sharri da ƙazafi da munafunci da ya yi wa Shehu Ibrahim Inyass da jahilci saboda rashin sanin Larabci. Za ka ji abin da yake cikin littafin daban, abin da shi wannan Lawal Triumph yake faɗa daban. Bayan Masussuka ya mangare shi, to kuma sai mu zo mu mangare shi, mu kuma tabbatar da abin da shi Sheikh Masussuka yake faɗa. Ku kasance tare da abin da yake faɗa.
Yanzu shehun da aka fi kowa kira a yau, ba sai na kama suna ba, da ya zo zai mutu, abin da ɗansa ya faɗa, wanda ya fi kowa kusanci da shi, shi yake jinyarsa a Ingila lokacin da zai mutu yake faɗa, kuma ba mu 'yan Izala muka rubuta ba, a littafinsu suka rubuta muka karanta.
To da farko dai ya tabbatar da cewa shi Lawal Triumph bai ma san Shehu Ibrahim ɗin ba, kuma bai san 'ya'yan Shehu Ibrahim ba. Me wannan littafi a Hayatu Gausi Zamani ba ɗan Shehu Ibrahim ba ne, jikan Shehu Ibrahim ne, kuma hadimin Shehu Ibrahim ne, jikan Shehu Ibrahim ne. An fahimta ko? Domin ‘'yar Shehu Ibrahim Inyass ita ta haife shi, ana kiran shi Imamu Aliyu, Imamu Ali Sisa. Imamu al-Imamu Ali, Imamu Ali Sisa, an gane ko? Al-Imamu Ali Sisa. Wanda shine zaka ji Shehu Ibrahim ke cewa Aliyu Kadimi Kazinu Sirri Katibi litazyini madhi qad ala kulla fa'iqin. Aliyu hadimina ne, kuma shine wanda ya san sirri na gabaki ɗaya. Litazyini madhi, wurin tsara yabo na, qad ala kulla fa'iqin, ya kere ma dukkan wani mai ainihin rige-rige, ya riga kowa fahimta na da fahimtar al'amurana. To ka sani Lawal Triumph ba ɗan Shehu Ibrahim ba ne, jikan Shehu Ibrahim ne. To wannan ya tabbatar da cewa baka ma san alaƙar shi mai littafi da Shehu Ibrahim ba. Kaga dole ne a samu ƙarya. Kai ma labaran ka ji su ne a bakin wani, ba karantawa kai ba. Dan da ka karanta littafin, a cikin littafin zaka ga jikan Shehu Ibrahim ne, ba ɗan Shehu Ibrahim ba ne. Saboda haka shi ma wannan labaran a iska ya ɗauke su, a media ya ɗauke su, ya zo yana shi ne mai bakin faɗa, ya zo yana ƙarya wa Shehu Ibrahim. Saboda haka ba ɗan Shehu Ibrahim ba ne, jikan Shehu Ibrahim ne. Bari ku ci gaba da jin shi.
Akwai wani littafi sunansa Hayatu Gausi Zaman, a cikinsa ake ba da labarin mutuwar shehun. Ba kama suna, duka cikin duhu, amma jikansa yake faɗa, ɗan ƴarsa ne, kuma ya fi son sa sama da kowa. A kusa da shi, shi ya jinyarsa, ya ce da shehu ya zo mutuwa abin da yake cewa: Allah, Allah, khamsa da ƙa'i, khamsa da ƙa'i, Allah, minti 5, minti 5.
To abin da yasa kuka ji yanzu ya canza, ya ce jikansa yake faɗa, ɗan ƴarsa ne, wani ne a gefensa ya tuna mai, amma da farko in kun saurari bidiyon cewa ya ɗansa ne, ɗansa ne, sai wani a gefe ya ce ba ɗansa ba ne, jikansa ne, ɗan ƴarsa ne. A cikin almajiran wani ya gaya mai. Ya nuna cewa ya jahilci mai littafin, ya jahilci kuma kakan mai littafin. Na'am, mu ci gaba da sauraron shi.
Ya yi shekara 75, amma yana neman minti 5. Ubangiji kuma ya yi gaskiya. Walan yu'akhkhirallahu nafsan, rai ko ta waye in lokacin ta ya, Allah baya ɗaga mata kafa, ko minti 1 baya ƙara.
A ƙaryarka ka ce wai ya yi shekara 75 amma yana neman minti 5. Me zai yi da minti 5? Shehu Ibrahim mutumin da ɗan Senegal ne, amma saboda tsabagen biyayya ga Allah, saboda tsabagen ilimi, sai da ƙasar da kuke koyi da ita Saudiya, a wancan lungu na Kaulaha, sai da suka zaƙulo shi, suka nemo shi, suka tabbatar da tabbatarwa na farko malami ne na addinin Musulunci. Tabbatarwa na biyu masoyin manzon Allah ne, domin akwai Rabidatu Alamil Islami, ma'ana ƙungiya ce ta malaman duniya. Wannan ƙungiyan baka isa a sa ka a ƙungiyar ba, na farko sai ka zama musulmi. Saudiya ta tabbatar da Shehu Ibrahim musulmi ne. Na biyu, ba za ka shiga ƙungiyar ba sai ka zama tataccen gwanin malamin da duk garinku, duk ƙasarku ba mai ilimin ka. Saudiya ta tabbatar da a wannan lokaci Shehu Ibrahim duk Senegal ba mai ilimin shi.
Sannan ba za a sa ka a cikin wannan ƙungiya ba sai an tabbatar da kai masoyin manzon Allah ne. Saudiya ta tabbatar da Shehu Ibrahim masoyin manzon Allah ne. Bal ba haka ba, mai jagorancin wannan ƙungiya sunan shi Bin Bas, Abdullahi bin Bas, ba wahabiye ne, ɗan garin Makka ne. To wannan lokaci kuma abin da zai ba ku mamaki, shi dai wanda ake cewa yana neman hamsa da ƙa'iƙin, yana neman a ƙara mai minti 5, shi fa ya ƙarar da rayuwarsa ce ga baki ɗaya cikin hidima ga manzon Allah. Ya ƙarar da rayuwarsa ce fa cikin hidima ga addinin musulunci, babu inda bai je ba dan ya kai addinin manzon Allah. Me zai nema kuma a duniya? Alautul bihara zakirati wa innani, yana cewa na hau manya-manyan teku. Alautu bihara zakirati wa innani alautul qura, na hau na je ainihin ƙauyuyyuka, bal hal jibala, ballantana saman duwar watsu, har saman duwar watsu inda masu bauta wanda ba su da bauta, wanda ba su san Allah ba, Shehu Ibrahim ya je ya kai musu addinin musulunci. A rumuri dalbari, me yasa ne haka? Ina neman yaddan Allah ne. Li nusrati dinihi, dan in taimaki addinin Allah. Wa ubriz, in bayyana ma lil jidil jadidi, sauran matasa, sauran al'umma da za su zo sababbi a baya, misala in nuna musu ni misalin masoyin manzon Allah ne. Karaci bi hakan lafto ahala mawaddati, Shehu Ibrahim ya je har ƙasar ka, har cikin Karaci, babban birnin Pakistan. Yace na bar masoyana humu nasaru dinan nabi fi'ala, in Karaci sun taimaki addinin Annabi Muhammadu. Bayan nan Shehu Ibrahim ya je har China. Bihon koka min ban koka ja akadimu kuma yuwari lakal asfara wa wadala, har China Shehu Ibrahim ya ja kai addinin musulunci. Shehu Ibrahim ya je Faransa, ra'aitu Rasulallahi jaharan wa yakzatan bi barisa hal zakal mahallu mahallu. Shehu Ibrahim ya je wurare, ba abin da ya kai shi illa ya je ya kai addinin Annabi, bai zauna a gida ba, bai zauna a ƙasarsa ba. To saboda haka babban abin da muke so mu gaya ma Lawal Triumph cewa Shehu Ibrahim ba ma a Rabitatul Islami memba ba ne, sai da ya kai a Rabitatul Alamil Islami shine mataimakin shugaban ƙungiyar malaman duniya a zamaninsa. To mutumin da ya ƙarar da rayuwarsa a cikin hidima ga Allah, ga manzo Allah, ina ne dan ya zo zai mutu ce a ƙara mai minti 5? Mai minti 5 za ta yi mai? Shekara 75, ‘ya'yan shi 75, littattafan shi 75, yana jin yare 75, ya je ƙasashe 75. In ba wali ba, wa zai samu wannan cikan? Wa zai samu wannan falala daga Allah? Waye shi? Da saboda haka muna gaya maka ƙarya kake, za mu zo mu gyara maka larabcin. Larabcin ne baka sani ba. Za mu tabbatar maka abin da Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin littafin da jikansa Imamu Hassan Cisse ya rubuta, Hayatu Gausi Zamani, ma'ana rayuwan gausin zamani, shine Shehu Ibrahim, da yake cewa ya ƙuli ya rab kamsa da ƙa'iƙin fatuwa fiya. Za mu tabbatar maka da larabcin ne baka sani ba, kawai kuna fassara larabcin ne da zunzurutun jahilci da rashin sanin ka'idar larabci da rashin sanin ilimi. Amma bari in bar ku tare da shi ku ci gaba da jin abin da yake faɗa.
To shehun da minti 5 ta gagare shi a rayuwarsa, a ƙarshen rayuwarsa da takaicin minti 5 ya mutu. Kai sai yanzu kana neman buƙatar 2027 sai ka je wajensa nema? In yana iya biyan buƙatar 2027, ya ba kansa minti 5 mana da ta kubuce masa. To kaga bai zama azizu ba.
Hayatu Gausu Zaman ga.
To kamun masussuka ya zo ya mangare ka, nima in ƙara mangaran ka ya kai Lawal Triumph, bari in gaya maka da kai da malaminka da mahaifinka da kakanka da kakan kakan kakanka, zaman lafiyar da ake ciki a Najeriya, wallahi ka ci albarkacin gausun zaman. Duk kun ci albarkacin Shehu Ibrahim. Na rantse da girman Allah, in bar da addu'an Shehu Ibrahim, irin masifa da bala'i da ake shuka ma ake kunna ma Najeriya, da tuntuni Najeriya gabaki ɗayan mu yaƙi ya cinye mu ta lalace. Mu duba ƙasar Siriya, yanzu ƙasar Siriya ta zama labari. Mu duba ƙasar Libya, ƙasar Libya yaƙi ya cinye ta, ta zama labari. Mu duba ƙasar Sudan, yaƙi ya cinye ta, ta zama labari. A cikin musiba da kaidi da makirci kashi 100 da aka shirya ma Najeriya, ba a shirya ma Siriya kashi 1 ba, amma ta lalace. A cikin musiba da bala'i da makirci da ake shirya ma Najeriya, ba a shirya ma Sudan kashi 1 ba, amma Sudan ta rushe ta lalace.
Hakan nan Libya, an shirya ma Najeriya makirci sun fi kala 1000, amma har yanzu yaƙi ya kasa cin Najeriya. Saboda me? Lokacin da aka yi yaƙin Ojukwu Biyafara, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi addu'a wa Najeriya. Shehu Ibrahim ya samu ƙasa, sai ya rubutu haka ya kewaye, sai ya rubuta waɗansu addu'o'i a cikin ƙasan da ya kewaye, sai ya ce: "Hazihi Nigeria hasantuha minal harbi abadan." Shehu Ibrahim ya ce wannan ita ce Najeriya. Na roƙi Allah, Allah ya tsare ta daga yaƙi har abada. Ba za a taɓa shirya mata tungu da munafurci ya ci Najeriya har ta ƙare ba. Wani irin tungu da munafunci ne ba shi da wani gata nan daram. To saboda haka ka ci albarkacin addu'an Shehu Ibrahim. Addu'an shi tana yi. Almajiran Shehu Ibrahim in an je wajen su ma addu'an su tana yi. Haushi ne da kai da hasada kai Lawal ɗan Triumph kake ji, malaman ku ba su da ƙimar da gwamnati za su tashi su je wajen sai su musu addu'a, saboda rubabban baki suke da shi malaman ku, rubabban zuciya suke da shi, rubabban imani shi da kake hasada. Saboda haka 'yan siyasa masu neman addu'a, ku je wajen mabiya masoya Shehu Ibrahim Inyass, wallahi al'azima addu'a tana wurin su. Wa fina rijalun sabiquna wa indana a'immatu ilmin saluhuna takarruma. Saboda haka yanzu bari mu bar Masussuka ya mangare ka. Idan Masussukatul Kairi ya mangare ka, sannan ni ma mai ɓaro zo in ƙara mangaran ka, in tabbatar ma da duniya abin da Masussuka ya faɗa gaskiya ne, in kuma tabbatar da abin da ka faɗa kai ƙarya ne, jahili ne. Ku saurare shi ku ji. Masussukatul Kairi, Allah ya saka maka da alkhairi.
Shafi na 37. Shi Hassan Cisse yake yin bayani, kuma jika ne nashi, ya ce lokacin da yana asibiti shi Shehu Ibrahim a London, ya ce bayan ya ci abinci, yana ba da labarin irin yadda cikawarsa ta kasance. Sai ya ce sun daja, sai ya kwanta, wa nama, sai ya bacci, wa lam yastayqiz, bai farka ba illa ba'da nisfin nahar, sai misalin ƙarfe 12, shine rabin wuni. Fastawa jalisan, sai ya tashi zaune. Wastaqbala alqibla, sai ya fuskanci alqibla. Wa ada ila tija'ihi, sai ya koma ya sake kwantawa. Ya kulu, yana cewa ya rab, ya rab. Ya kulu, kaji fili ne mudari, yana cewa ya rab, ya rab. Ya ci gaba da yin haka 5 daqa'iq, har zuwa minti 5, fatufiya, sannan sai ya rasu.
Allah akbar.
Dan Allah ku ji magana. To a nan wurin kawai sai ya kirkiri wani abun ya ƙara, sai ya ce, sai ya riƙa cewa a ƙara min minti 5. Kalmar cewa a ƙara min, wallahi babu ita a littafin.
Ba ta.
Kawai labarin da yake badawa cewa bayan ya ci abinci ya koma ya kwanta, sai ya tashi. Da ya tashi sai ya ci gaba da cewa ya rab tsawon minti 5. Da ya gama minti 5 shikenan sai Allah ya anshi rayuwar shi. Abin da labarin yake kenan, amma wai sai ya riƙa cewa, kaga sai ya mai da kamar irin abin da kafirai ke cewa laula akhartana.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
Ko ba gane karatun ba? Kuma yanzu cewa ya rab 5 daqa'iq, cewa 5 daqa'iq, da ka san larabci cikin biyu sai an yi ɗaya, ko ya zama baka san ka'idar larabci ba, ko kuma ka sani kawai taki sani ne, kana so ka gayyato masu makiya, kai masu sharri. Cikin biyun nan wallahi akwai ɗaya.
Gaskiya ne.
Tunda aka tambaye ka ce to 5 daqa'iq ɗin nan mene ne? Kaga 5 daqa'iq zarfu zaman ne mansubun muta'alliqun bil fi'li yaqulu. Fatufiya kuma wawu, wannan wawu din faɗin da aka ce fatufiya fa'ul adafi ce ba. Cewa shi wannan yaqulu din yana da alaka da 5 daqa'iq, yana cewa ya rab, ya rab har zuwa minti 5, fatufiya, sannan sai ya rasu. Kaji yadda labarin yake.
Haka ne.
To duk littattafan da suke ɗaukowa na ɗariƙa suna karantawa da niyyar su yi masu raddi, wallahi haka suke zanna, yanda kasan dai suna kulla masu bin Qur'ani sharri, tun da sharrin da ma an daina yadda da shi yanzu.
To alhamdulillah, wannan shine bayanin da Sheikh Ibrahim Masussukatul Kairi ya yi bisa ga wannan ƙullalliyar ƙarya da ainihin Lawal Triumph ya tsara ma Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass. To alhamdulillahi, Masussuka ya fara li'irabin wannan jumla bai ƙarasa ba sai lokaci ya halinsa. To bari in yi ma li'irabi, in karantar da kai, in tabbatar da cewa anta la ta'rifu al-arabiyya. Triumph baka san larabci ba, inda ka san larabci malaman ka ba san larabci ba. Haka suke tafassara wurin, amma wurin ba haka yake ba. Da aka ce ya ƙulu, Kaga ya ƙulu fi'lu mudari'in ne marfu'un bidhamma wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu huwa. Yaqulu huwa, shi yana cewa, ma'ana shi Shehu Ibrahim. Sai ya ɗinnan harfin nida'i ce, harfi ce ta kira. Ya ahlal kitabi, ya rasulallah, ya khalilallah, harfin nida ake kiranta. An fahimta ko? Sai rabbi, shi rabbi ɗinnan asalin shi ya rabbi ne, ya ƙuli ya rabbi ila kamsi da kai. Wannan ila ɗin abu mahzubiya ce, amma asalin yadda karatun Shehu Ibrahim yana cewa ne ya ƙuli ya rabbi. Shehu Ibrahim lokacin da zai mutu sai yake ta cewa ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi ila kamsi da kai, sai da ya kai minti 5 yana faɗan ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, sai ya mutu. Rabbun ismun min asma'illah. Rabbu suna ne daga cikin sunan Allah. Wannan ke nuna cewa Shehu Ibrahim ya cika da kalmar shahada, ya cika da sunan Allah. Kai ko cewa yake ma rabb kamsa da kai ubangiji na a ƙaran minti 5, ya gode ma Allah da ya cika da sunan Rabbu a ƙarshen rayuwar shi. Abubakar Gumi da me ya cika? Ibn Taymiyyah da me ya cika? Ka kawo mana inda Abdul Wahhab ya kama sunan Allah lokacin da zai cika. Ai a kaddara cewa ya cewa a ƙara mun minti 5, in yace a ƙara mun minti 5 laifi ne? Da sunan wa yake kamawa? Ba sunan Shehu Tijjani yake kamawa ba, ba sunan muridin, Rabbi yake cewa kamsa da kai. Amma saboda rashin sanin larabci, saboda jahilci, ba kwa gane yadda karatun yake. Abinda Shehu Ibrahim yake faɗa, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi ila kamsi da ka'ikin, sai da ya zama yana cewa ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi har zuwa minti 5 tukunna Maulana Sahibul Faida ya cika ya koma ga Allah. To bari mu maka li'irabin ita kanta rabbi din. Shi ita rabbi munada ne, mudafun munada ne, shine wanda ake kira munada. Akwai munadi ismu fa'il, akwai munada wanda ake kira. Ba ku da arabiya, ba ku da nahawu. Munada kenan. Mansubin abin yi wa nasaba, wa alamatu nasbihi, alaman nasbar sa alfatahatul muqaddara, fataha ce abin kaddarawa, alama qabli ya'il mutakallim, a bisa abin da ya zo kamun ya'ul mutakallim al-mahzufa wacce aka shafe. Wal aslu, asalin karatun ya rabbi, ya ubangiji na ne. Ila harfu jarrin mabniyun ala sukun, harfu jarrin mabniyun ala sukun. An fahimta ko? Kamsi ismun majrurun bi ila wa alamatu jarrihi al-kasratu zahira ala akhirih wa huwa mudafun. Daqa'iq, daqa'iqa, saboda mamnu'un min as-sarf ne shi, zaka ce mudafun ilaihi majrurun bil kasra. An fahimta ko? Majrurun bil kasra muqaddaratan alal alif, majrurun muqaddaratan, majrurun bil kasra. An gane ko? Mudafun ilayhi majrurun bil kasra, haka zaka ce mudafun ilayhi majrurun bil kasra. An fahimta ko? Da ƙa'iƙa, saboda yana cikin asma mamnu' min as-sarf. An fahimta ko? Irin su ashiya, la tasalu an ashiya'a, ga an tazo harfu min hurufil jarri sai aka ce an ashiya'a. Amma inda zai zama mudafun, ya zama akwai alifin, zaka ce anil ashiya'i. Amma in ya zo bidunil alif wallam, zaka ce an ashiya'a. An gane ko? Da ƙa'iƙa, ba za ka ce da ƙa'iƙe ba, saboda me? Ana kiransu mamnu'at ko mamnu' min as-sarf. An fahimta ko? To saboda haka wannan shine li'irabin abin da Shehu Ibrahim ya cika da shi. Amma jahilci da ke damun su Lawal Triumph, kawai daga sun ga littattafan sufaye sai su ɗauka su kama karantawa, suna fassarawa, suna ta larabcin irin nasu ɗan Abdul Wahab ne. To ka je ka bincika littafin malamin ku Ibn Taymiyyah ya muku gargaɗi cewa wa alam anna lafazas sufiya, ku sani lalle lafazin sufaye wa ulumahum, da ilimin su, takatalibu tana sabawa. Fa yutliquna alfazahum, zaka ji suna saki faɗan su. An fahimta ko? Ba abin da sufi ya rubuta larabcin kawai zaka karanta ka fahimta me yake nufi ba. A'a, zai iya yin larabci, amma larabcin ba mai fahimta sai sufi dan uwansa. Amma saboda jahilci ku rinka ɗaukar littattafan da ba ku da ilimi akai kuna karantawa. To saboda haka wannan dan mangara ne da dan shafin kai da nayi zuwa gare ka Lawal Triumph, game da wannan ƙarya da muka zo muka baje ka yau, muka tozarta ilimin ka, muka nuna baka san komai a addini ba. Yan uwa, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.